Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa, kashi na 17. Ismo ya ce, "Kwarai kuwa, ai burinmu ni da Dad ne mu ga bayan Hashim, in ko wani ya riga mu, mu ba shi kuɗin da ya fi ƙarfin ganinsa, don ni sau uku ina attempting kashe shi ban samu dama ba." Biba ta shiga ruɗin ganin Zulfa za ta yi gaining akan abubuwan da suka aikata. Na farko za a fito da ita, na biyu zunubin kisan nasu ne ita da Sana, na uku kuma shi ya fi komai ɗaga mata hankali. Jin irin ma'udan kuɗin da Zulfa za ta caska. Nan da nan idanun Biba suka rufe, ta ce, "Nura, da gaske kake yi akan maganar kuɗin nan?" Ya ce, "Haba baby, aikin san dai ni bana ƙarya ko? Bari ki gani." Ya ɗauko biro da checkbook, ya ce, "Kin ga wannan account ɗin? Akwai fin 1 biliyon a ciki, shine mafi karanci a kuɗaɗe na na bankuna." Signing ya nuna mata ya ce, "Kin ga gobe ana fitowa da yarinyar nan zan miƙa mata. Mu je tare in ciro mata alƙawarinta." Biba ta ga blank check muraran, gaba ɗaya basirarta ta toshe. Can ta shiga hango kanta wata ƙasa tana fantamawa cikin nera. A zuciyarta ta ce, "To me ma na jin tsoron faɗi? Tunda waccan ma fito da ita za a yi a kori ƙara gabaki ɗaya." Ta yi ajiyar zuciya ta kalle shi sosai. Ta ce, "Wata magana nake son mu yi da kai." Bai kalle ta ba, yana kallon waya ya ce, "Ina jin ki, baby." Ta ce, "To ai ban san yadda zaka ɗauki magana ba ne. Ta yi ma ka ƙaryata ni." Ya miƙe tsaye ya isa kusurwa cikin ɗakin. Ya ce, "Ina zuwa, baby." Yana zuwa ya danna kamara ya saita ta sosai inda suke. Ya dawo ya zauna ba tare da ta san abin da ya ba saboda ƙanƙantar kamarar. Ɗago ta yi sosai ta inda fuskarta za ta haska sosai. Sannan ya ce, "Ina jin ki, baby." Ta ce, "Dama." Sai kuma ta yi shiru. Ya mata peck a kumatu ya ce, "Go ahead, faɗi mana. Faɗi ko me kike so zan yi miki." Ta ce, "Maganar wa'annan kuɗaɗen da kake cewa zaka ba yarinyar da ta yi kisan nan." Ya yi murmushi ya ce, "Kwarai zan bata, in taƙaice miki ma goban nan. Ni da lauyan Daddy za mu tafi Kaduna, ko nawa ne sai mun kashe yarinyar nan ta fito. Kuma mu bata kuɗin da za ta bar ƙasar nan ita da dad ɗinta." Biba ta yi murmushi. Ta ce, "Yanzu fa in na ce maka da hannuna a kisan nan sai ka ce ƙarya nake yi don kuɗin da zaka bayar ne ko?" Ya ce, "Yes, ƙarya ta ki zan yi mana. Tunda me zai kai ki gidan har ki samu dama zuba mishi guba?" Biba ta yi murmushi, ta ce, "To bari dai in daina kumbiya kumbiya. Wallahi ka ji na rantse maka ko?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ko Alkur'ani aka bani zan dafa, ba ƙarya zan faɗa ba." Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Wallahi akwai hannuna a cikin wannan kisan." Ya yi dariya ya ce, "Baby na, ban san ki da ƙarya ba. Ya aka ya kika shiga gidan duk irin tsaron da yake ciki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni ƙawar matar ɗansa ce." Ya ce, "You mean ke ƙawar wacce ta yi kisan ce?" Ta ce, "A'a, ba ita ba, ƙawata dai Sana. Wallahi waccan bata san komai ba." Ismail da ke zaune a gurin da Salim da ke kallo through laptop suka dinga addu'ar Allah ya sa ta ci gaba da faɗa. Allah ya ƙara doɗe mata basira ta faɗi komai. Ismail ya ce, "Yanzu baby kina nufin ki ce min ku kuka kashe shi?" Ta ƙara gyara zama ta ce, "Yes." Ya ce, "Wow, kuma ya yi ruining life ɗinku kenan, kamar yadda yake wa mutane." Ta ce, "Eh to, ya so dai ya sa a kori ƙawata daga gidan. Kuma sannan she hates wannan kishiyar tata saboda mijinta ya juya mata baya saboda ita." Dan ta fara rattabo labarai, bata rage komai a ciki ba, sai na wayar da aka kawo hoton Zulfa tsirara, dan ba ta da idea akan wanda ya aikata wannan. Nan da nan Salim ya katse kamarar daga laptop ɗinsa, shi kuma Ismail ya rungume ta ce, "Wow, gaskiya kin burge ni, baby." Ya ɗauki blank check ya miƙa mata, jikinta na rawa ta karɓa. Ya kira Salim ya ce, "Dad, ashe ba yarinyar da ake zargi ba ce ma ta yi kisan. Yanzu haka ma muna tare da wacce ta yi kisan." Cikin faɗa Salim ya ce, "Haba Nura, ya za ka yarda da maganar mace alhalin ga wacce kowa ya san ita ce ta yi kisan?" Jikin Biba ya fara rawa don ta ga samu kuma za ta ga rashi. Ta buɗe murya ta ce, "Wallahi Dad mu ne, wallahi ba zan maka ƙarya ba." Ismail ya ce, "Su ne Dad, tunda ta faɗa ba za ta yi ƙarya ba." Salim ya ce, "To in dai tana so in yadda sai na ga evidence a gurinta." Ta ce, "Wallahi zan kawo maka Nura, akwai wayar da na yi text da ita, ko ita za ta gaskata zance na." Ismail ya ce, "Dad, ka yadda da ita don ba za ta yi min ƙarya ba. Yanzu dai mai watsi da maganar yarinyar nan da take kulle kawai a yanke mata hukunci. Kaga sai mu ba wasu Biba kuɗin ko?" Ya ce, "Okay, to ba matsala. Yanzu dai zuwa gobe sai ku je da ita. Ka ciro mata na wajen nawa." Ismail ya ce, "Okay Dad, yanzu haka ma na bata blank check. Bari in bata 50K kafin goben." Biba ta tafi duniyar tunani. Wai ita ce yau a dare ɗaya ta mallaki ma'udan kuɗaɗe. Ta yi murmushi ta ce, "Wallahi ko Sana ba zan faɗawa ba, sai dai ta ga ina juya dala." Ta dinga tunanin ƙasar da za ta ta sakata ta wala. Ismail ya kalle ta ya ce, "Baby, gashi bari in je in dawo. Zuwa gobe sai mu je in ciro miki na gurin Dad ɗin ko?" Biba ta ce, "To shikenan, ba matsala, gaskiya na gode da ka yadda da ni." Ya ce, "Ai mu muke da godiya saboda kin taimaka mana ba kaɗan ba." Ta yi murmushi ta raka shi bakin ƙofa, ta juya tana ihu ita kaɗai. Murɗa ƙofar ta ji an yi, ta juyo da sauri ta kalle shi. Ya yi hanya gurin da ya manna kamara ya ce, "Baby, irin wannan ihun ai sai ki tara 'yan hotel ɗin nan su ɗauka wani abin na yi miki." Ta yi dariyar jin daɗi ta ce, "Duk cikin murna ne."
Ya kai bakin ƙofa yana faɗin, "Aini yau na fi ki farin ciki." Ya fita yana murmushi, ita ma ta juya tana rawa haɗi da tsalle. Gida ya wuce ya fakin motarsa, Muktar ma ya shigo da tashi. Tare suka shiga cikin gidan suna hira, suka zauna a falo, ya ɗauki wayar shi ya kira Salim. Ko minti 5 ba a ba sai gashi sun shigo tare da Fina. Ismo ya kalle shi ya ce, "Wannan sarkin surutun ta dame ka ko?" Salim ya yi murmushi suka gaisa da Muktar. Sai da suka gama cin abinci, sannan suka koma cikin falon suna hira cikin nishaɗi. Ismo ya ce, "Yaya, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mana sauƙin binciken nan da muke yi." Muktar ya yi murmushin jin daɗi, ya ce, "Kai, gaskiya na maku murna. An gano wadda ta yi kisan kenan." Ismo ya ce, "Wallahi kuwa yaya, da bakinta ta faɗa. Plan muka haɗa mata." Dan ya kwashe labarin yadda suka haɗa mata plan ɗin, da yadda ta afka cikin sauri ya faɗa masa. Ismo ya aiki Fina ta ɗauko laptop, ta miƙe ta je ta ɗauko ta kawo. Salim ya karɓa ya kunna maganganun da Biba ta yi. Cikin gigita Muktar ya ce, "Sai da ne wannan tunanin wallahi." Ismo da Salim suka kalle shi cikin rashin fahimta, wani irin tunani? Suka haɗa baki suka tambaya. Ya kalle su dan bai san magana ta fito ba. Ya dafe kanshi ya kalli Fina ya ce, "Nafi, tashi ki shiga ciki." Ta miƙe ta wuce ɗaki. Ya juyo ya kalle su ya ce, "Tun ranar da kuka bani labarin sai da na yi tunanin sana ci wallahi. Dan dai bani da wata hujja da zan nuna muku ne, shi yasa na yi shiru da bakina." Salim ya gyara zaman shi ya ce, "Yaya, ka santa ne?" Ya ce, "Farin sani ma kuwa." Ya rage murya saboda kar Anti Husaina ta ji shi. Ya ce, "Na daɗe ina saɓa wa Allah ba tare da kowa ya sani ba, Ismail. Kun san dama an ce komai yana da silar shiryuwar shi. To ni silar tawa shiryan marigayi ne." Ya fara ba su labarin tun haɗuwarsu da Biba da Sana a Kaduna, har zuwa business trip ɗinsa England da ya yi da ita, da abin da ya faru a ranar da ya kama ta da wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Salim da Ismu suke ta faɗa a ransu. Muktar ya ce, "Ranar da na ji mutuwar shi, wallahi na girgiza matuƙa, har mutuwar ma ta zame min aya. Na dinga tunanin yanzu da ni na mutu ina saɓan Allah fa, in je in ce masa me? Tun daga lokacin mata suka daina burge ni, duk da irin kawo min kansu da suke yi. Ni dai burina a kullum bai wuce Allah ya yafe min ba." Salim ya ajiye zuciya ya ce, "Alhamdulillah tunda har ka gane gaskiya, kuma ita ƙofar tuba kullum a buɗe take. Ka ci gaba da roƙon Allah, shi gafurar rahim ne." Ismo ya ce, "Haka ne, Allah ya yafe mana baki ɗayan mu." Suka amsa da amin, sannan suka ci gaba da haɗa shaidunsu. Dan tun gobe za su tafi, Muktar kuma sai jibi zai iso saboda aikin shi. Laila ce tsaye ita da Faruk akan titin Wafroad. Motar ta ce ta samu matsala. Faruk ya ɗago kanshi ya ce, "Anti, ina ga mu bar motar nan a gurin mechanics ɗin can. Zuwa gobe sai in zo in karɓa." Ta ce, "Oh my God, yanzu sai ka samo mana Napep mu ƙarasa gida. Da in muka ce za mu kira a kawo mana mota za mu daɗe. Ga su Salim sun kusa ƙarasowa, ga kuma Walid ya yi bacci." Ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, rufe motar sai mu samu." Ta karɓi kiɗin ta rufe motar ta kwantar da Walid a kafaɗinta. Ta tsaya jiran Faruk. Ko minti 3 ba a yi ba sai gashi ya dawo da mai Napep. Ta shiga ciki. Shi ma ya shiga yana faɗin bari su je tare, sai ya juyo ya miƙa gyaran motar. A hankali suke tafiya suna hirar nasarar da Salim da Ismo suka samu. Mai Napep ɗin ya yi tsam yana tunani. Anya ko ba gidan da ya sauke wasu ‘'yan mata ba ne? Da suke ta sake-saken sa wani guba? Ya yi shiru har suka kai ƙofar gidan. Anti Laila ta fito daga Napep ɗin tana wa Salim da ya fito daga cikin mota magana. Faruk ya fito suka gaisa ya koma Napep ɗin ya ce, "Malam, me da ni inda ka ɗauko mu dan Allah?" Mai keke Napep ɗin ya ce, "To mu je." Suna tafiya shiru, zuciyar mai Napep ɗin ta kitsa masa yawa Faruk ɗin magana. Da ƙyar dai suna shan kwanan layin su, mai Napep ɗin ya ce, "Ranka ya daɗe. Gidan nan da na sauke ku rasuwa aka yi a cikinsa?" Faruk ya ce, "Eh, babana ne ya rasu." Ya ce, "Ayya, Allah ya ji kansa da rahama. Amma kamar na ji kuna magana kashe shi aka yi ko?" Faruk ya kalle shi tsaf sannan ya ce, "Eh." Mutumin ya ce, "Allah ya bayyana wanda ya aikata." Faruk ya amsa da amin kawai ya ci gaba da kallon titi. Can mai Napep ɗin ya ce, "Lokacin da nake driving taxi kuwa, na taɓa sauke wasu mata a nan ƙofar gidan. Tun daga Abuja na ɗauko ta, ta zo ta ɗauki ƙawarta suna ta hira, ni dai ina jin su, har na sauke su suna hira. Daga jin hira tasu ba ta alkhairi ba ce, don har da maganar guba na ji suna yi. Duk da ban gama sauraron su ba, amma dai na san wani suke son kashewa. Don suna sauka ɗaya ta miƙa wa ɗaya baƙin niƙab ta ce ta saka a fuskarta. In dai taƙaice maka har suka fito ina gefe ina kallon su suna dariya. Na so komawa washe gari in ji abin da ya faru a gidan, dan in faɗi abin da na sani, saboda na san inda na ɗauke su dukkaninsu. Ɗayar a airport ɗin Abuja tunda muka taho take waya, ɗayar kuma a nan hayin banki. Kwatsam na samu labarin mutuwar mahaifina a ranar. Na wuce ƙauyenmu bayan na kaiwa mai mota motarsa. Sai da aka raba gadon mu sannan na dawo nan Kaduna. Na sai wannan mashin ɗin dan in ci gashin kaina. Ko da na dawo na bi ta ƙofar gidan har sau biyu. To ina tsoron shiga in tambaya saboda sojoji da nake yawan gani a tsaye. Kar a ce min ɗan Boko Haram, shi yasa kawai na bar zancen." Daidai lokacin suka isa Waf Road.
Ya yi fakin ya juya ya kalli Faruk da ya gama zama kamar mutum mutumi saboda mamaki. Mutumin ya ce, ɗazu kuma da na ji kuna magana sai da jikina ya bani, kuma Allah cikin ikonsa sai ga ma a ƙofar gidan. Faruk ya ajiye zuciya, ya ce hukumar lahu la ajabin. A zuciyarsa ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Ya kalli mai Napep ɗin ya ce, malam, da gaske kake faɗa min wannan maganar? Mutumin ya ce, Alƙur'an ba ƙarya nake yi maka ba. To riba me zan ci in na yi maka ƙarya? Faruk ya sauka sauri sauri ya ce, ina zuwa dan Allah. Ya ƙarasa ya danƙa wa bakaniken motar ya ce gobe zai zo sai ya faɗi kuɗin aikinsa. Da sauri ya shiga Napep ɗin suka wuce. Ji yake yi kamar ya tsuntsuwa ya gansa a gida. Suna isa ya kira Anti Lela ya ce tana ina ne? Ta ce ya shiga ciki, suna ciki shi da su Malam Salim. Da sauri ya ce, malam, kashe mashin ɗinka ka zo mu je. Gaban mai Napep ya faɗi ya ce, babun Allah, babu abin da za a yi min dai ko? Faruk ya dariya ya ce, ai kai ka zama ɗan gida, dan Allah shigo mu je. Ya kashe Napep ɗin ya shiga cikin gidan. Har lokacin addu'a yake yi a cikin ransa suka karasa cikin falon. Ba su tarar da kowa a falon ba, Faruk ya ce mishi ya zauna yana zuwa. Ɗakin Anti Laila ya shiga bata ciki. Ya kira ta a waya ta ce ya zagaya suna gadin. Bayan sun gama sauraron mati direban taxi, cikin farin ciki Anti Laila ta ce, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Gaskiya duk wanda ya riƙe Allah da manzansa, to wallahi ba zai taɓe ba ko ya dawoma a cikin baƙin ciki. Kun ga ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci shaidu sun kewaye mu har sun yi mana yawa? Ismail ya dariya ya ce irin wannan da baibayin da suka yi wa Zulfa, ai wa'annan shaidun ba su yi yawa ba anti. Saboda in an ki wani ai dole a yadda da wani. Faruk ya ce haka ne, Allah ya ƙara taimakon mu. Abba, ya kamata ka je ka duba yarinyar nan ko don cikin da ke jikinta. Ka daina bari zuciya tana rinjayar ka. Kar daga baya ka zo kana da na sani. Ya dago kanshi ya kalli momi ya ce wallahi momi zuciyata ta kasa bari na in je gurinta. Kullum ina mata kallon wacce ta raba ni da farin ciki na ne. Momi, shaidun nan sun isa mutum ya gaskata wannan al'amarin. Wallahi ko kaɗan bana son a dinga yi min maganarta. Faruk da ke zaune yana latsa waya, ya mai da earpiece kunnensa, ya fara bin waƙar da ƙarfi, ya miƙe yana jan kumatun Afra da ke homework. Momi ta harare shi ta ce Umara, wai me yake damun ka ne duk ka canza haka? Yaro sai ka ce wanda yake kora wani abu? Sadiq ya tsaki ya ce wallahi kuwa momi. Tunda suka haɗa kai da Anti Laila suna shirme, wai suna bincike. Shikenan suke ji kamar ana kaɗa su da ruwan hanji. Faruk ya dariya ya ce a ganin ka shirme ne. Mu dai muna gayyata ka kotu gobe, saboda ka zo mu yi maka wasu tambayoyinmu na shirme. Sadiq ya tsaki ya harare shi, ya ce to ba sai ka zo ka ɗauke ni ka kai ni goben ba? Faruk ya ce oho dai, kuma wallahi idan muka yi nasara ba kar. Muryar Nurain ta katse shi, ya dan duka ya ce ina wuni yaya? Nurain ya ce lafiya lau Faruk. Ya kalli mami ya ce key ɗin daddy zaki bani, akwai wasu takardu da zan ɗauka. Ta ce to, ta miƙe tana hararar Faruk. Binciken takardun yake yi momi na taya shi. Cikin drawer kayan shi momi ta buɗe ta ga diary da wata takarda a samansa. Idanunta ya ciko da ƙwalla da ta kalli tsohon dairin, ta ɗauko shi haɗi da takardar. Ta zauna tana duba rayuwar da suka yi tare da kunci da daɗi, har zuwa auren Hadiza. Da inda momi ta buɗe sai ta zubar da hawaye. Rubutun da ya a ƙarshen diary ɗin ne ya ɗaga mata hankali. Ta dinga bin shi tana maimaitawa ga abin da ke cikin dairin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Alhamis, 29 ga watan August, ta zame min rana mafi baƙin ciki a rayuwata. Ranar da manta ta a gurina abu ne mai matuƙar wahala, sakamakon kama matata Hadiza da cin amanata. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar wannan baƙin cikin ba, dan ban san shekarun da ta ɗauka tana cin amanata ba. Allah na gode da baka sa muna da rabo da ita ba. Kuma a kullum ina roƙonka da ka fitar da gurɓatattun iri a cikin zuri'ata. Jikin Momi ya fara rawa, ta ɗauki takardar ta fara karantawa. Ni Hashim, na saki matata Hadiza saki uku a bisa cin amanata da ta yi. Can ƙasa signing ɗinsa ne tare da dates ɗin da ya yi. Momi ta kudindine takardar tana tunani cikin tashin hankali, a zuciyarta ta ce, on 29 ciwon shi ya tashi, washe gari ya tafi England. Kenan wannan shine dalilin tashin ciwon sa? Nurain ya dafa ta ta dago a firgice. Ya ce, Momi, tunanin me kike yi tun ɗazu na ce miki na gansu? Ta ce, hmm, sannan ta miƙa mishi takardar. Cikin tashin hankali Nurain ya gama karanta takardar. Ya kalli Momi ya ce, Momi, yanzu ya za a yi? Ta ce, kai dai bari, din na rikice Nurain, Allah ya kai mu gobe.
Tun asuba anta Amarya da Sana ke zaune suna sake-saken su. Suka kira Bamba da Mimzi akan kas yadda su tsorata. Su dake sosai, kar wata tambaya ta ba su tsoro. Saboda har yanzu a ganin su, Laila ba ta da wata kwakwarar shaida. Sai gurin ƙarfe 8 suka rabu cikin farin ciki. Sana ta wuce ɗakinta ta tarar Sadiq na ta bacci. Ta shiga wanka ta shirya tana zaman jiran sa ya tashi, ya shirya su tafi kotu. Ƙarfe 10 kotun ta cika makil. Kowa na zaune, wasu sun yi jugum-jugum, wasu kuma suna hira. Ko yaya wannan rikitacce shari'a za ta kaya oho? Barista Salim, Laila da Tahir suna zaune guri ɗaya. Laila ta kalli agogo ƙarfe 10:05. Ta ce, Salim, Har yanzu Ismail bai ƙaraso ba, gashi yanzu alƙali zai shigo. Salim ya kalli ƙofar shigowa. Kafin ya magana ya hango Isumo tafe riƙe da hula a hannunsa. Ya ƙaraso ya miƙa wa Tayar hannu suka gaisa. Ya ƙarasa gurin da su Salim suke a hankali ya ce, "An gama, tana can na ba da gadinta gurin 'yan sanda." Anti Laila ta yi dariya ta ce, "Shegiya lashimoni. Tana tunanin zuwa bank sai dai ta ganta a court." Ismo ya dariya yana waige-waige, ya ɗaga wa Faruk hannu ya zauna. Shigowar alkali ta sa kowa ya nutsu a cikin kotun. Ya fara da bismillah kamar yadda ya saba, sannan ya buƙaci a gabatar da jadawalinsu ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan introduction na lawyers Salim da Tahir, sai mai gabatarwa ya miƙe ya gabatar da shari'ar da za a ci gaba ta Zulfa Adam. Alƙali ya ce, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara wannan shari'ar da ta zama ƙarashe, a shigo da mai laifi. Aka shigo da Zulfa da kamanninta suka canja saboda damuwa da rashin cin abinci. Alƙali ya ce, "Barista, bismillah." Tahir Kura ya miƙe. Ya ce, "Ya mai shari'a, ni ba ni da wata shaida da ta rage min da zan gabatar. Saboda tun zuwan farko na gabatar da shaiduna masu ƙarfi, wanda ya kamata a yi musu duba sosai, sannan a biyo wa'annan bayan Allah haƙƙinsu. Sai dai idan ɗaya ɓangaren sun gabatar da nasu shaidun, to ina iya yi musu tambaya. Na gode, ranka ya daɗe." Sai da aka ɗauki mintuna 2 sannan alƙali ya ɗago kanshi, ya ce, "Barista Salim, shin kun tanadi shaidun da za ku gabatar a kotu?" Barista Salim ya miƙe bayan ya shafa addu'a da ya daɗe yana yi, sannan ya fara da bismillah, ya ce, "Ya mai shari'a, kamar yadda kotu ta sani, ba da ni aka fara gabatar da wannan shari'a ba da farko, amma insha Allahu daga yau za a ƙare ta bi iznillahi ta'ala. Zan so a bani dama in gayyato Sadiq mijin Zulfa'u, saboda akwai wasu tambayoyi da zan masa." Alƙali ya ce, "An baka dama." Sadiq ya miƙe ya isa gurin yana kallon Zulfa'u da kanta ke ƙasa. Bayan gabatar da suna da rantsuwa, Salim ya ce, "Malam Sadiq, ka faɗi da bakinka cewa mahaifinka ya kira ka a ranar da zai dawo. Ko za mu iya sanin abin da ya faɗa maka?" Sadiq ya ƙara haɗe rai, don shi a ganinsa duk shirme suke yi. Ya ce, "Ya tambaye ni ina matata." Salim ya ce, "Muna ji, kai kuma sai ka bashi wace amsa?" Ya saci kallon Zulfa ya ce, "Lokacin muna tare da ita, na ce ga ta nan. Ya ce min ɗayar fa." Salim ya ce, "Dakata Sadiq." Ya juya yana kallon alƙali ya ce, "Ya mai shari'a, marigayi ya kira Sadiq ya tambaye shi ina matarsa. Bai ce ina matanka ba, matarka kaɗai ya ce. Da Sadiq ya ce mishi ga ta nan, da ita yake nufi ba zai tambaye shi ɗayar ba. Sai ya ce ina ɗayar. That means akwai wani abu da yake son faɗi game da ita ɗayar matar tashi. Tun da ya tambayi tana ina." Ya mai da hankalinsa gurin Sadiq, ya ce, "A lokacin sai ka ce mishi me?" Cikin ƙosa Sadiq ya ce, "Lokacin ba ta ƙasar, tana Indiya jinyar mahaifiyarta." Salim ya ce, "Yauwa, mun gode Malam Sadiq." Ya juya ya ce, "Ya mai shari'a, a riƙe wannan gurin, ɗaya matar tashi tana Indiya jinyar mahaifiyarta." Ya ce, "Na gama tambayoyina akan Sadiq. Ya mai shari'a, ban sani ba ko abokin aikina yana da ta cewa." Alƙali ya tambayi Tahir ya ce masa a'a babu. Sannan aka buƙaci ya je ya zauna. Salim ya ce, "Ya mai shari'a, wacce zan yi wa tambaya ta biyu mahaifiyar Sadiq ce. Ita ma a wannan daren da mijinta ya dawo cikin damuwa, ya faɗa mata damuwa ce akan matar Abba, har a lokacin bai ce matan Abba ba. Kuma gida ɗaya yake da Zulfa a ranar da ya dawo. Sun gaisa da shi sosai cikin farin cikin ganin surukar shi. Inda ita yake nufi ya mai shari'a, ai ba zai faɗi ba tun daga ta a gaban shi. Sannan yanzu zan kira wacce zan yi wa tambaya ta uku, ita ce amaryar marigayi." Anta amarya da bata daɗe da shigowa gurin ba, ta ƙara sau ta tsaya. Salim ya kalle ta ya ce, "Sannu anti." Ta ce, "Yauwa." Ya ce, "Anti, ko za ki iya faɗa mana ranar da marigayi zai dawo? Ke ma ya kira ki kan maganar matar shi?" Ta girgiza kanta ta ce, "Bai kira ni ba." Ya ce, "Okay, maybe bai same ki ba ne, ko kuma ke ma a ranar kina Indiya gurin jinya." Cikin rashin fahimta ta ce, "Jinyarwa?" Cikin Sana ya saki sosai, ƙyar sai rage fitsari ya fito. Salim ya ce, "Jinyar yayarki mana, ko baki san ba ta da lafiya ba?" Anta amarya ta ce, "Gaskiya ban sani ba." Salim ya ce, "Wow, abin mamaki. Har yar uwarki ciki ɗaya ta yi ciwo amma baki sani ba. To duk dai ba wannan ba. Ranar da abin zai faru ko zaki iya gaya mana inda matar Sadiq take? Ba fa Zulfa ba, diyarki nake nufi." Anta amarya ta ce, "Ba ta ƙasa, ta tafi Dubai sarin kaya." Fitsarin da Sana take riƙe da shi a mararta ya fito da ƙarfinsa, gumi ta ko ina yana keto mata. Salim ya ce, "Iye, ashe business woman ce. To ya mai shari'a, ka ji ɗaya matar tashi tana Dubai wajen sarin kaya. Sai a haɗa shi da amsar mijinta a ba su mazauni sosai a takarda. Saboda za ta amsa su da kanta bayan na yi tambayar da zan yi wa wani yanzu." Ya juya ya ce, "Barista, ko kana da tambaya ko ja?" Tahir ya girgiza kansa cikin ruɗu. Salim ya ce, "To anti mun gode, za mu buƙace ki anjima. Ya mai shari'a, ina so a bani dama in shigo da wata shaidar." Alƙali ya ce, "An baka." Aka fita aka shigo da Muktar, wanda ganinsa kaɗai ya sa duk gaɓoɓin jikinsa na suka riƙe guri ɗaya. Bayan tambayar suna da rantsuwa, Salim ya ce, "Malam Muktar, ko ka san waccan?"
Ya nuna Sana da hannu da ke zaune ta ƙura wa Muktar ido. Muktar ya ce, farin sani ma. Salim ya ce, a ranar 3 ga watan Septemba, ko za ka iya faɗa min kana ina? Muktar ya ce, ina England tare da waccan yarinyar. Sana ta sa ihu ta ce, wallahi shari yake min, na rantse da Allah so yake yi a kama ni, ni wallahi ban san shi ba. Alƙali ya ce, baiwar Allah, nan ba kotu ce ba gurin rashin da'a ba. Ya kamata ki san irin maganganun da zaki yi.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.